Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Aisha Mu'azu ce tare da Mahmud Lalo da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yammacin yau Juma'a, 3 ga watan Maris na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Mahmud da kanun labarai.
To Aisha, kotun kolin Najeriya ta yanke hukuncin cewa za a ci gaba da amfani da tsoffin takardun kuɗaɗen naira a ƙasar har zuwa 31 ga watan Disambar bana. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya faɗa wa takwarorinsa na India, Japan da Australia cewa ba za a zira ido ana kallon Rasha tana cin karanta ba babbaka ba a Ukraine. A ƙasar Girka yau masu ayyukan ceto suka kawo ƙarshen neman waɗanda haɗarin jirgin ƙasa ya ritsa da su wanda ya yi sanadin mutuwar gwamman mutane.
To kanun labaran kenan aka saurara. A babin rahotanninmu kuma za a ji matsayin kotun kolin Najeriya a game da wa'adin daina amfani da manyan takardun kuɗi naira.
The Supreme Court has spoken. I expect the CBN to comply. I expect the president to comply. We are a nation under law. The Supreme Court has spoken and we are.
Yayin da zaɓen wasu suke murna sakamakon nasarar da suka yi a zaɓen da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairu, wasu kuwa sun bige da cece kuce har ma ya kai ga hukumomin tsaro tsoma baki suna masu cewa. Sannan yayin da 'yan Najeriya suke fama da matsin rayuwa sakamakon canjin kuɗi, za a ji yadda Bankin Afirka ta Tsakiya take shirin canja kuɗaɗenta. Ko menene dalili? Kamar kowace ranar Juma'a, muna tafa da shirin Duniyar Amurka. Baya ga haka kuma za mu karanto muku wasu daga cikin sakonnin da kuke aiko mana ta hanyar imel. Amma duk waɗannan sai bayan mun ji yadda duniyar ta wuni.
To jama'a, assalamu alaikum. Kotun kolin Najeriya ta yanke hukuncin cewa za a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗaɗen naira a ƙasar har zuwa 31 ga watan Disambar bana. Alƙalan kotun bakwai ne suka amince da wannan matsaya a yau Juma'a, inda suka ce gwamnati ba ta ba da isasshen lokacin da za a kammala mai da tsoffin kuɗaɗen ba. Jihohin Kaduna, Kogi, Zamfara haɗe da wasu jihohi 12 ne suka shigar da gwamnatin tarayya da Babban Bankin Najeriya na CBN ƙara. Bankin na CBN ya ayyana ranar 10 ga watan Fabrairu a matsayin ranar ƙarshe da za a daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin naira na 200, 500 da 1000. Da farko shirin da yana amfani da tsoffin kuɗaɗen zai fara aiki ne daga ranar 31 ga watan Janairun bana, amma aka ɗage zuwa 10 ga watan Fabrairu bayan ƙorafe-ƙorafe da jama'a suka yi ta yi. Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirin. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya faɗa wa takwarorinsa na India, Japan da Australia cewa ba za a zira ido ana kallon Rasha tana cin karanta babu baka ba a Ukraine. Mambobin ƙungiyar ƙasashen 'yan huɗu da suka hada da hadda Amurka sun gana ne a gefen taron ƙasashe 20 mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya na G20 da ke gudana a New Delhi, inda suka amince cewa ba za a lamunci amfani da makaman nukiliya ba.
If we allow, with impunity, Russia to do what it's doing in Ukraine.
Blinken kenan yake cewa idan muka bari Rasha ta ci gaba da yin abin da take yi, hakan zai aike da sako ga sauran ƙasashen cewa kowa zai iya yin abin da yake so ba tare da an kalubalance shi ba. A watan da ya gabata shugaban Rasha Vladimir Putin ya jingine wata yarjejeniyar hana amfani da makamin nukiliya, kuma ya yi wa Ukraine barazanar kai mata hari da makamin. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce kamfanonin kera makamai na Rasha na ci gaba da baje kolin makaman nukiliya a kasuwannin baje koli na duniya.
To in an jima kaɗan Mahmud zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma yanzu bari mu garzaya Najeriya, inda 'yan ƙasar suke ci gaba da fuskantar matsin rayuwa a sakamakon canjin manyan takardun kuɗi naira. Kotun kolin Najeriya ta yanke hukuncin cewar za a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun nairan har zuwa ranar 31 ga watan Disamba na wannan shekarar. Daga Abuja ga rahoton da Halima Abdulrauf ta haɗa mana.
Mai shari'a Emmanuel Agim ne ya karanta hukuncin kotun kolin da ya baiwa 'yan Najeriya damar ci gaba da amfani da tsoffin takardun kuɗin na naira 200, 500 da ma 1000 a ranar Juma'a 3 ga watan Maris da muke ciki, inda kotun ta yi watsi da buƙatar da Antony Janar na tarayyar ƙasar da na jihohin Bayelsa da Edo suka shigar tun farkon shari'a na cewa kotun kolin ba ta da hurumin sauraron wannan kara. Kotun kolin ta kuma soke manufofin gwamnatin tarayya na sauya fasalin takardun kuɗin naira, inda ta bayyana matakin a matsayin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 kamar yadda aka yi wa gyaran fuska karan tsaye. Barista Mai Nasara Kogo fitaccen lauya ne a Najeriya.
Idan ana da kaddama tsakanin gwamnoni da shugaban kasa, dama can ne ya kamata a je, ita ce kotu wadda take tana raba wannan takaddama. Ballantana wannan wanda yake ƙarƙashin sashi na 16 na tsarin mulkin Najeriya, ya ne wanda zai shafi tattalin arzikin ƙasar gaba ɗaya da kuma zamantakewar jin daɗin jama'a gaba ɗaya na ƙasa. Da haka ta ba da hukunci wanda zai kawo natsuwa da daidaito da kuma hankali a cikin yadda ake tafiyar da ƙasar nan. Wannan wato kashedi ne ga gwamnatin tarayya a riƙa girmama doka da oda. Gwamnatin Najeriya, musamman shugaba Muhammadu Buhari, sashi na 130 ya ce kai ne babban jami'in gwamnati, kai ne ke da alhakin tsaftace da'a da kuma biyayya da kuma yadda ya kamata a riƙa girmama hukumomi, daidai da sashi na 21 da 23 da 24 na tsarin mulkin Najeriya. Saboda haka shugaban kasa ya kamata ka kira ministan shari'a daidai da hurumin sashi na 147, 170, a yi mashi magana cewa ya dawo ya riƙa duba, ya riƙa tsaftace harkokin shari'a a ƙasar.
Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya bayyana jin daɗinsa a game da hukuncin kotun kolin.
To, za mu yi hamdala ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa yau wannan hukunci da kotun koli ta yi ya nuna ma al'umma cewa wannan abu ne wanda ya dami kowa da kowa. Saboda haka wannan hukunci da ta yi, ba abin da za mu ce sai mu yi godiya ga Allah ko mu yi godiya ga waɗannan alkalai da suka nuna su ma suna tare da talakawa, suna tare da al'ummar Najeriya. Kuma duka wannan hukuncin da suka ba da, su bakwai ne suka ba da shi, babu mutum guda wanda ya kauce ma wannan hukuncin da aka yi. Don haka alhamdulillah, mun gode Allah.
Malam Aminu Junaidu shine Antony Janar na jihar Zamfara, inda ya ce.
Ko duk abubuwan da muka nema kotu ta ba mu. Na farko dai ta ce shugaban kasa lallai shi ke da dama ya ba babban bankin Najeriya umarni cewa su canza kuɗi daga tsohi zuwa sabbi. Amma kafin a yi wannan, kamar yadda muka magana kwanakin ba cewa sai an ba da isasshen sanarwa, wato notice wanda hankali ke kamawa. Ga abin da ta ayyana wanda za a ansa, cajin da an sa cewa in ka an shi da kaza, ga abin da zai biyo baya na cajin zaka biya, kuma shi ma ko ta so ki tashi ba dai ba. Sannan ko ta amincewa daga yau a cigaba da amfani tsoffin kuɗi har 31 ga watan 12 2023. In kan lissa mana watan 3 kenan, akwai ƙarin wata 9 daga yau.
Kanu Agabi mai mukamin SAN shine lauyan da ya kare waɗanda ake kara a gaban kotun, wato gwamnatin tarayya, babban bankin CBN da Antony Janar na tarayyar ƙasar, inda ya ce dole ne waɗanda ake kara su bi umarnin kotun kolin don mutunta dokar ƙasa.
The Supreme Court has spoken. I expect the CBN to comply. I expect the president to comply. We are a nation under law. The Supreme Court has spoken and we are bound.
Ko menene 'yan ƙasa ke cewa akan matsayar na kotu? Malama Rukayya mai sayar da fura da nono a birnin tarayya Abuja.
Eh to, gaskiya na ji daɗin hakan sosai, a ci gaba da amfani, na ji daɗin shi, amma gaskiya kwanakin baya rashin wannan kuɗin kan gashi nan kasuwar mu gaba ɗaya ya tarwase. Mu dai gwamnati dai ta mana adalci, ta mai da kuɗin nan mu samu mu ma mu dan samu kasuwa kamar yadda muke yi da.
Jihohi 16 a ƙarƙashin jagorancin Kaduna, Kogi da Zamfara su ne suka shigar da ƙarar a gaban kotun kolin tun farko da ta soke manufofin kuɗin na gwamnatin tarayya, inda kotun ta ce an kuntata wa 'yan ƙasa da ba su ji ba su gani ba. Duk ƙoƙarin ji ta bakin gwamnatin tarayya, bankin CBN da Antony Janar a yayin hada wannan rahoton da ya ci tura. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulrauf. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na kafafen sadarwa Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Mahmud da ci gaban labaran duniya.
To, jama'a a Girka na ci gaba da nuna fushi dangane da abin da suka kira sakaci da ya kai ga hadarin jirgin ƙasa mafi muni a ƙasar, wanda ya yi sanadin mutuwar mutum akalla 57. Hakan na faruwa ne yayin da aka kawo ƙarshen aikin neman mutanen da hadarin ya ritsa da su a yau Juma'a.
Τα οποία μπήκαν από το αυτό το βαγόνι, αν τον είδαμε στη θέση 22.
Wannan sautin muryar wata mahaifiya ce da ɗanta ya ɓata a haɗarin jirgin take korafi. A yau ne aka yi shelar gudanar da zanga-zanga a babban birnin ƙasar na Athens da wasu biranen na Girka. Kazalika ƙungiyoyin ma'aikatan jirgin ƙasa sun yi kira ga mambobinsu da su yi wani gangami a rana ta biyu don nuna rashin jin daɗin su kan yadda gwamnati take sakaci wajen kula da matakan hana aukuwar haɗura a fannin sufurin jirgin ƙasa.
Wani kakakin gwamnati ya ce ma'aikacin da ke kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa a ranar da haɗarin ya faru ya amince cewa sakacinsa ne ya haifar da haɗarin. 'Yan sandan Girka a ranar Laraba sun ce ma'aikacin zai fuskanci tuhuma kan yin sakaci da aiki. A ranar Talata haɗarin ya faru a yankin birnin Tempe mai tazarar kilomita 380 da Athens, babban birnin ƙasar ta Girka. Jami'ai a Amurka sun nuna damuwa kan yadda hukumomi a Tunisia suke kama 'yan adawa, da wasu rahotanni da ke nuni da cewa kaman na da nasaba da tuntuɓar da wasu 'yan adawan ƙasar suka yi wa jami'an diplomasiyan Amurka a Tunis. 'Yan adawan sun yi shelar a fito zanga-zanga ranar Asabar, amma gwamnan Tunis, babban birnin ƙasar, ya ce ba zai ba da dama a yi gangamin ba, yana mai zargin 'yan adawa da yi wa jami'an tsaro zagon ƙasa. 'Yan adawan haɗakar ƙungiyar da ake kira National Salvation Front sun ce an kama aƙalla mambobinsu 12 kan zarge-zargen da ke da nasaba da siyasa.
A gaida Mahmud da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu.